Yaƙin Iran ya girgiza ajiyar makaman Amurka. Sabon rahoto ya bankaɗo matsala mai tsanani. Wani sabon rahoto da cibiyar bincike ta Center for Strategic and International Studies ta fitar ya bayyana cewa Amurka na fuskantar babbar matsala wajen dawo da ajiyar manyan makaman yaƙinta bayan amfani da su a rikicin da ya shafi Iran da kuma kare Isra'ila. Rahoton, wanda Al Jazeera ta ruwaito, ya nuna cewa wasu daga cikin manyan makaman kariya da hare-haren sama na Amurka ba za su dawo yadda suke ba sai bayan shekaru masu yawa, saboda ƙarancin ƙarfin masana'antu da jinkirin samar da sababbin makamai. A cewar rahoton, manyan makamai irin su TLAM, THAAD, Patriot da SM-3, SM-6 za su ɗauki tsakanin shekaru 2 zuwa sama da shekaru 3 kafin a sake cike giɓin da aka samu a ajiyarsu. Wasu makaman kuma kamar JASSM da PrSM na iya ɗaukar watanni masu yawa ko har shekara guda kafin a samar da isassun sababbi. Masana sun bayyana cewa matsalar ba wai ƙarancin kuɗi ba ce kawai, sai dai rashin isasshen ƙarfin masana'antun ƙera makamai da kuma yadda Amurka tun farko ba ta tanadi wadatattun makamai domin jure dogon yaƙi ba. Rahoton ya kuma yi zargin cewa a cikin kwanaki 40 na rikicin, Amurka ta fi harba makaman kariyar sararin samaniya wajen kare Isra'ila fiye da yadda Isra'ilar kanta ta yi amfani da makamanta. Wannan lamari ya ƙara rage yawan makaman da ke ajiyar Amurka cikin gaggawa. Haka kuma, an bayyana cewa an dakatar da wata yarjejeniyar sayar da Taiwan makamai da darajarsu ta kai dala biliyan 14 saboda buƙatar gaggawar amfani da waɗannan makamai a rikicin Gabas ta Tsakiya. CSIS ta yi gargaɗin cewa dawo da ajiyar makaman Amurka zuwa yadda take kafin yaƙin zai ɗauki shekaru masu yawa, kuma hakan na iya rage ƙarfin Amurka wajen sake shiga wani sabon gagarumin rikici nan gaba. Masu sharhi na ganin wannan rahoto na nuna yadda yaƙin Iran ya bar babban tasiri ga ƙarfin soja da tsarin tsaron Amurka, lamarin da ke ƙara jawo muhawara kan ko duniya na shiga wani sabon zamani na gasa da gajiyar makamai tsakanin manyan ƙasashe. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.